تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون؟ فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Allah ce am ta'muruhum ahlamuhum bihadha, bari dai ta'muruhum ahlamuhum bihadha, tunaninsu ne ke umartan su bihadha da wannan abin da suka faɗa na aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da munanan kalmomi, kamar su ce sha'ir, kamar su ce kahin, kamar su ce majnun. Dukan wannan tunaninsu ne, hankulansu ne suka tsara musu wannan kalmomi da suke zargin manzo sallallahu alaihi wa sallam da su. Am hum qaumun tagun, bari su mutane ne waɗanda suke taguna masu ƙetare iyaka. Am yaquluna taqawwala, bari ma wai cewa suke yi taqawwalahu, manzon Allah ya kirkiro wannan zancen ne da kansa. Akan ce kala idan ka faɗi zance naka, idan an ce taqawwala ma'ana ya kirkiro abin da babu shi ya ce an ce. An gane ko? To sun manta da cewa Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Suna cewa yaquluna, suna cewa taqawwalahu, wai manzo Allah ne kirkiro wannan alqur'ani. Sai Allah ce bal ba haka ba ne ba, la yu'minuna, ba su dai imani ba ne ba. In ko har suna ganin shi ya kirkiro a matsayin sa na shi kadai, to su a matsayin su na al'umma jama'a su kirkiro nasu irin nashi din mana. Fal ya'tu bi hadisin misli, su je su kawo wani zance mislihi kwatankwacin alqur'ani mai girma, in kanu sadiqin, in har da gaske ne da a wasu cewa manzo Allah ya kirkiro. Ha, yau mutum shi kadai ya kirkiro zance irin wannan, me zai hana gari guda ko kabila guda ko al'umma guda su kirkiro nasu wanda yake daidai nashi? Shi ne aka kalubalance su, wannan ƙalubale ne. Falyatu bi hadisin misli, su je su kawo wani zance kwatankwacin alqur'ani irin yadda manzon Allah ya zo da shi, su ma su kirkiro nasu yayi daidai da nashi wajen fasaha, wajen balaga, wajen bayar da labarin abin da ya wuce baya, wajen yanke hukuncin abin da ke gudana yin tsakanin mutane, wajen bayar da labarin abin da zai biyo bayan mutuwa, abin da zai biyo bayan tashin kiyama, sakamakon aljanna ko sakamakon gidan wuta. Su je su kawo falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Wannan ƙalubale ne bai tsaya akan Larabawa kadai ba, ya shafi dukkan al'umma. Duk wani makiyin Qur'ani a yau, cikin Yahudu yake, cikin Nasara yake, kalubalen yana yi masa magana. Kirista ne shi, a ba Yahude ne shi, ba maguje ne shi, kowane irin mutum ne jinsi a duniya, Allah ya faɗa masa shi da danginsa da ire-irensa, falyatu bi hadisin misli, su kawo wani zance irin alqur'ani in kanu sadiki na inda gaske suke yi. Za ka ɗauki alqur'ani ka je kowace ƙasa alqur'ani ɗaya, amma in ka ɗauki Bible daga wancan cocin kafin ka je wancan cocin ya canja. Amma alqur'ani ka ɗauke shi guda ɗaya a Najeriya, a Pakistan, a Kuwait, a America, a ina ne dai guda ɗaya ne. Don wani ya haddace a cikin abin da wannan ya haddace shi wancan ya haddace. Duk haka za su kawo shi. Ubangiji ta Allah riga ya tsara shi a matsayin littafinsa, amma Bible ɗaya babu yanda za a yi haɗa coci uku, kowane coci da Bible ɗinsa daban da yi imani da shi. Kuma babu yanda za a yi a kowane coci wai ka samu wani mutum da suka kai 10 wanda suka haddace wannan Bible ɗin, ko mutum 5 ba za ka samu ba. Amma mu ka je dukkan wata tsangaya da ke garin nan, mahaddata Qur'ani nawa za ka samu a ciki? To maza su haddace, mata su haddace, yara su haddace, tsofaffi su haddace, wani ma ya rubuce da ka. Su nawa suka karance nasu? Duk wannan bai zama gaskiya ce a littafin Allah ba ne? Kuma a yi masa tangarda, a yi cikas, a yi kulle-kulle yadda za a bata alkur'ani. Ba wata ƙasa da take da makamashin nukiliya da suke ta tsaya don ta kare martaban alkur'ani irin yadda aka samu ƙasashen da suke da makamashin nukiliya suke kare martaban Bible. Ina wata ƙasa mai nukiliya da suke kare martaban Qur'ani? Kuma Qur'anin sai cin nasara yake. Su kansu masu binciken su na ƙasan Turai sun ce addinin da yafi kowanne saurin karɓuwa yanzu a duniya shine mai Islam. Kuma shine addinin da Ubangiji ya jarrabi mutanensa a yanzu da suke riko da shi ya zanto akwai ragwaye a ciki. Wallahi inda za mu kashe 1/3 abin da Kirista suke kashewa a jihar Borno, mu kashe shi a Najeriya, to za ka yi mamaki daga nan zuwa shekara ta 2005. Za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Alkur'ani ba ƙaramin tasiri gare shi ba. Falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Da suka kasa kawowa sai Allah ya sassauta kalubalen cewa su kawo sura 10. Kam yaqulu naftara Qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ku kawo wani littafi mai kunshe da sura 10 daidai alqur'ani wajen fasaha da bayani dalla dalla, daki daki, da labarin abin da ya wuce da wanda zai zo gaba da hukuncin da ke tsakanin mutane. Suka kasa, sai Allah ya sassauta ya mayar sura ɗaya, ko da gurgudan inna a'tainakal kautsar su je su kawo, ko da gurgudan idza ja'a a karanta a ji ta yi daidai da alqur'ani wajen fasaha da basira. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmi walamma ya'tihim ta'wilu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Wannan fa duk a Makka, a daidai lokacin da Larabawa ke tsananin bukatuwa zuwa ga kure manzon Allah. A lokacin neman dalili suke komin kankanta su da za su kure shi. Dan Allah, inda suna da iko da kudura da ba su kafa wani kwamiti ba na ansa wannan kalubalen. Har manzon Allah ya bar Makka ba wanda yake ko tak. Ya je Madina. A Madina kuma ga waɗansu Larabawan saɓani na Makka, kar su yi takama su ce ai da 'yan Makka ake ban da mu. Sai Allah ya sake maimaita musu ƙalubale a zangon ƙarshe. Ba a faro daga farko ba dukan Alkur'ani, ba a faro daga tsakiya ba kwatankwacin sura 10, sai aka ƙara da sura ɗaya ta ƙarshe. Abinda aka faɗa na ƙarshe a can sai aka maimaita shi a nan. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Har yanzu Alqur'ani haka ya daga wannan tutar, ba wanda sai ya daga ya ce gashi zai iya kawo, yawan akwai shi kuma ya faɗa da kowane yare zai yi, kuma a samu waɗanda suke alƙalai na gaskiya wanda suka san fasahar zance su duba su ga tsakanin Qur'ani da zantanka. Shine ma'anar falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Am khuliqu min ghairi shay.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟
Ubangiji ce am khuliqu min ghairi shay'in. Am din a nan gurin ma'anarta hamzatul istifhami kenan. Hal khuliqu min ghairi shay'in, shin an halicce su ne ba tare da mahalicin ba? Am humul khaliquna, ko kuma su ne mahalitta kawunan su? Haka kawai aka samar da su ba tare da alkhaliq ba, ba tare da mahalicci ba, haka kawai bisa dace, bisa ga kitibin suka gansu a duniya ba mai halitta. Am humul khaliqun, ko kuma su ne suka halitta kawunan su? Am khalaqu samawati wal ard, shin ko su ne suka halitta sammai da ƙasa? Bal ba haka ba ne ba, la yuqinun, ba su da yaqini ne kawai, ba su da sakankancewa game da kudurar Ubangiji. Am indahum khaza'inu rabbika, ko kuma shin su ne suke riƙe da taskar Ubangijinka? Taskar ruwan sama, taskar fetur, tarkar iska na shaka, taska ta dukkan arziki na ƙasa, tsirrai da dukkan abin da ɗan adam ke buƙata, su ne suka yi? Ubangiji ta'ala ne ya shimfiɗa arziki a cikin ƙasa, ya karkasa shi cikin duniya, ya sanya ma'adanai, ya fitar da albarkatun ƙasa, yake saukar da ruwa, yake fitar da tsirrai. Wannan taskar komai a hannunsa take. In ko akwai wanda yake da'awar taskar a hannunsa take, to da yau waɗansu sun rasa a duniya. Shine am indahum khaza'in rabbik am humul musaytiruna, shin ko kuma su ne almusaytirun, waɗanda suke iko akan komai da komai? Almusaytirun waɗansu suna karanta shi bisin, waɗansu suna karanta shi bisad. Almusaytirun wato waɗanda suka yi saitara akan wani abu, suke mallakar komai da komai kenan. Am humul musaytirun, ko su ne masu iko akan komai da komai, ma'ana ba su ba ne ba. Sallatin.
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟
Suna da wani matattakala yastami'una fihi da za su taka su sato zance a sama, har suka samu cewa annabin ba shi ne annabi ba, don haka suka kan gare masa, ko su ne akan gaskiya abin da suke na bautar gunki don haka suke yi. Am lahum sullamun, suna da wata matattakala, wani tsani da suke takawa su hau sama, yastami'una fi. In har akwai, falyati mustami'uhum bi sultanin mubin, wanda yake da awar yana hawa saman ya jiyo zancen, to ya kawo hujja mabayyaniya mana akan gaskiyarsa, akan da'awarsa. Am lahul banat wa lakumul banun, shin ko kuma kuna tsammanin Ubangiji ya keɓance ku da 'ya'ya maza, shi kuma ya keɓanci kansu da 'ya'ya mata irin yadda kuke riyawa? Wato mayar da martani ne game da aƙida daga cikin aƙidun Qurayshawa da ke nuna cewa mala'iku mata ne kuma 'ya'yan Allah ne, haka suke faɗa. Amma su fa aƙida su ba sa son mata, tare da haka sun jingina mu Allah. Shine ce alakum zakaru wal hul unsa, yanzu ku kwa ware kanku kuke bukanci kanku da 'ya'ya maza, shi kuma ku bashi mata. Tilka idan qismatun biza, in ko haka ne da abin gaskiya ne da ya zanto rabo na zalunci ba na adalci ba kenan. An gane ko? Shine ce asfal banati alal banin malakum kaifa tahkumun am lakum sultanun mubin. Wato yanzu Allah zai zaɓi 'ya'ya mata inda gaske ne yana da 'ya'ya din, sai ya riƙi 'ya'ya mata ya ƙyale maza, ko kuma ya baku, tare da cewa ko kuna ganin kaskanci ne in mutum yana da mace din. Ma'ana duk wannan mayar da martani ne dai game da mummunar aƙidar su da suke aƙidar cewa Allah madaukakin sarki ya riƙi mala'iku a matsayin 'ya'ya mata gare shi. Am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun, shin ko kana tambayar su ne lada? Ake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Allah san manzon Allah baya tambayar su lada, amma dan kwankwasar zukatan su su san cewa an san me ake. Am tasaluhum ajran, shin ko kana tambayar su ne wani lada dangane da isar musu da kowace aya cikin Alkur'ani, dangane da sanar da su wani hukunci daga cikin hukunce hukunce? Fahum, da saboda haka su sai suka zanto min maghramin, dangane da wannan jinga da ke kansu ta biyan lada, musqaluna, ababan nauyayawa, ka nauyaya wuyansu da albashi na su biya ka kafin ka sanar da su gaskiya, da ba su da abin biya shi yasa suka ki karɓa. Ina fatan kun fahimta. To wanda ko ba haka ba ne ba, manzon Allah bai tambaye lada auren kowa ba. Dukkan annabawa abin da suka ce da mutanen su, wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajri illa ala rabbil alamin. Am indahum al-ghaib, shin ko kuma suna da allan gaibu a hannunsu? Fahum yaktubun, da haka suna rubuto wani abu a ciki, wato ainihin wanda suke faɗa wa duniya ta riƙe a matsayin aƙida. Ma'ana dukkan abin da suke faɗa ɗin nan, hanyoyin da ake samun ilimi ba ɗaya da suka dogara a kai. Su dai ba sama suka hau suka jiyo ba, ballantana ya zama gaske. Su kuma ba wahayi ake musu ba, su ko ba su da allon gaibu a wajensu, su ko ba su da makullan taskar Ubangiji a wurinsu, su kuma ba su suke mallaka sama ko ƙasa ba. To tunda ko haka ne, ashe su bayi ne gajiyayyu, mabukata, ba su san komai ba. Dukkan 'yan adam haka suke. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, buku san komai ba, wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ba yanda za a yi ku san wani abu wanda ya danganci duniyar ku har sai kun koya. To ta yaya za ku san wani abu wanda ya danganci lahirar ku ba tare da koyo ba? Duniya za ku koya a wurin junanku, sabon manomi ya koya a wurin tsohon manomi, mai son koyan kanikanci ya koya a wurin daɗaɗɗen bakaniki, mai son ya koyi tuƙi ya je wurin direba ya zama masa yaron mota, mai son ya koyi kaza ya je ya koya wurin kaza. Wannan haka Allah ya tsara sunnatul hayat kenan. Sunna a cikin rayuwa, ka koya a wurin dan uwanka kan duk abin da ya shafi rayuwa, ya koya ma kaza. Amma abin da ya shafi lahira kam sai ta hanyar wahayi. Ba a neman shawaran wani sai abin da wahayi ya gaskata. Sai Allah ya yi wahayi, dan haka ya turo da annabawa, dan haka ya saukar da littattafai. Kowane annabi kuwa yana da hawariyun daga cikin ummati, zaratan mabiya waɗanda za su riƙe sunnarsa, waɗanda za su riƙe koyarwarsa suna isarwa da al'umma. Kuma a rinka samun bayan shuɗewar wannan a samu wannan, bayan shuɗewar wannan a samu wannan, musamman annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah ya zaɓi risalarsa ta zanto ita ce muhaimina wadda za ta mamaye duniya, ita ce risala baqiya, ita ce risala khalida, amma shamila, gamammiya, wadda ta shafi kowa da kowa. Sai Allah ya tsara a kowane shekara 100 sai Allah ya turo wanda zai jaddada mutane wannan addini. A kowace shekara 100 haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wata shekara 100 da za ta zo Face sai Allah ya tayar da waɗansu bayi cikin bayinsa wanda suke jaddadawa mutane karantarwar addinin da ta riga ta buce a baya. Aka rikita addinin, aka jirkita shi da bid'o'i, aka jirkita shi, aka fitar da kamanninsa ta hanyar al'adu da tamfe-tamfe. Sai an samu wani ko wasu a kowane sashi na duniya wanda za su jaddada wa mutane addini. Sha'a man sha'a wa aba man aba, wanda ya so ya so, wanda ya ki ma ya ki, sai an samu wanda za su jaddada addini. Wannan sunna ce da Allah riga ya tsara. Da haka manzo Allah yake cewa yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu, wanda suke ɗauke da wannan addini a cikin dukkan mabiya su ne adalai ciki, adalan ciki, waɗanda kullum za su ɗauki gaskiya su sanar da al'umma ba tare da suna neman komai daga wajen mutane ba. To wannan ana iya samu a kowane karni, a kowane lokaci. Babu yanda za a yi shekara 100 ta wuce ba a samu wannan ba. An gane ko? Ma'ana dai mayar da martani ake da mutanen Makka cewa ɗaya daga cikin hanyoyin ilimi ba ku da ita, don haka kuma kun ki gaskata annabin da ya zo muku da wannan al'amari.